Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Wannan tsarin da wannan gwamnati ta kawo na fighting against corruption da sauransu, a mu mun duba mun gani a lallai wannan abu ba wanda yake ƙara damunsa a wannan tafiya na fighting corruption kamar talakan Najeriya, shi da yake ƙara shan wahala.
Eh, na yarda da kai. Ana fighting corruption, talaka yana shan wahala. To shi talaka ba ga gona nan ba, Buhari ya ce tafi gona.
To Alhaji Ibrahim, ba kowa ba ne manomi. Ina so kasancewa kowaye da abin da Allah ya hore mashi, kowaye da hanyar neman abincinsa. Ba lallai ba ne wannan a ce ga aikinsa ko kuma ga sana'ar da ya saba da ita, a zo a ce wai shi lallai sai ya yi noma. Ibrahim, noma ra'ayi.
In yanzu kai ka faɗa damuwa ko kake wani talaka ko wani, dan kai ba talaka ba ne, Manga. Kawai a'a, kuɗin banza ne da muke samu a baya kawai.
Ibrahim, ni ban samun kuɗin banza, ni businessman ne.
Na yarda da kai.
Yawwa.
Business ɗin da muke yi ai ɗora ɗafi ni da muke ta yi.
To ai yanzu in ka tsaya ka duba ga baki ɗaya, ba wani business da yake tafiya, Ibrahim.
Ba due process. Ai daman wannan na ce maka ba Najeriya ba ce, duniya ce. Akwai economy meltdown da aka samu na duniya. Kuma babu wani kasuwanci kamar yadda ka faɗa da bai taɓa yanzu a cikin Najeriya. Duk wata kasuwa a cikin Najeriya ɗaya ce wadda bata ba.
To Alhaji Ibrahim.
Yanzu ni ai wasan Hausa nake yi. Wasu marasa kunya ina gani a social media suna cewa wai ka je kai sana'a ka, me ya haɗa ka da siyasa? To siyasa gadon wani ce? Ko kuma a'a, a shikenan, me amfanin baiwar da Allah ya manya sa a cikin wannan sana'a? Ina tafiya akan hanya, bari in faɗa maka sanadin da na ɗau ƙafa na fara wa Buhari campaign ba tare da kowa ya bani ko sulai ba. Na shiga gari takwas ina enlighten mutane.